Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 34. Abi ya dubi Sultan a tausashe ya ce, Allah ya huci zuciyarka, a yi haƙuri a dakatar da sakin bulala. Duk da yarinyar na da laifi mai girman gaske, a bi yadda ya dace don hukunta ta. Idan ma iyayenta da ita sun zaɓi a je kotu, ina roƙon alfarma a miƙa ta hannun 'yan sanda, a yi bincike sosai sai a je kotun a bi wanda aka cuta haƙƙinsa. Ina matuƙar tausayawa zuciyar iyayenta, ina matuƙar girmama haƙuri a lokacin da zuciya ta ɓaci sosai. Idan har ban shiga hurumin nan da ƙarfi ba, a duba magana ta a sassauta. Kar a manta, duk macen da ta je neman a zubar mata da ciki, ita ce ta kai kanta. Ban sani ba ko akwai ire-iren waɗanda ta zubarwa don ra'ayinta irin na Gimbiya, amma ina ga a yanzu dukanta ba shi da wani amfani. Allah ya wuce zuciyarka, Allah ya ƙara maka lafiya. Shiru ne yawan za a wajen, domin kukan da take sanyi ita da kanta ya gagare ta. Da yadda take jin fuskarta idan ta buɗe baki, tsaf fuskar za ta tsage ko ta fashe da jini. A hankali ya kai dubansa inda Ammi take da Najiba da kuma Nadiya da ke zaro ido hari da tallafi haɓa. Dan ga baki ɗaya ita ai an gigita ta. To cikin dai ya ɓare ɗin kenan, sabo ne aka yi a 'yan kwanakin nan. Eh lallai ana wulaƙanci da rai a fadar nan. Lallai ana nuna mata abin da ba shi ba a zahiri. To me idan sun nuna mata gaba suke bayan ba haka ba ne ba? To wai ita ke zuwa ko kuma shi ke zuwa inda take? Kai, ikon Allah. A hankali ya ɗaga 'yan yatsunsa saitin da Sarkin Bulala yake yi masa alamun zaunawa. Sarkin Bulala ya zauna yana furta, umarninka shine abin bina, ranka ya daɗe. A hankali ya fuskanci Dr. Mohsin, can ƙasa ƙasa ya furta, Doctor, me za ka yi matsayin bayanin da zai sa in gane cewar yana na da yawunka ba da yawunka ka haɗa ni da mai kisa ba? Dr. Mohsin ya sadda kai, bai taɓa jin kansa a cikin tashin hankali irin wannan ba. Subhanallah, shin har ina mace take iya zuwa don samun buƙatar ranta? A sanye ce, Allah ya huci zuciyarka. Ban taɓa sanin cewa wanda zai ceci rai zai iya kashe rai don buƙatar ransa ba. Sai yanzu. Tabbas wannan ɗin ba likita da nake yi wa kyakkyawan zato ba ce, saboda ni da kaina ita ce likitar iyalina. Kai kawo da fitintunin da na fuskanta a kanta a kwanakin nan ya sa ma na dakatar da ita, don yanzu haka ni ba ma'aikaciyata ba ce ba, saboda na bata hutun sai na yi bincike a kanta. Amma abin mamaki, duk binciken da na yi ban ga komai ba, sai jira da na yi kawai har lokacin ya cika ta dawo, don na ɗauka cewar an samu rashin fahimtar juna ne. Amma a yanzu kam ai ba ma zan iya mayar da ita asibitin mu ba, don ba ma buƙatar likita irin ta. Sultan ya dubi iyayen Izran, mahaifin Izran hawaye yake yi da idanuwansa. Sarkin garin da Magarya kuwa ya tafka tagumi, bawan Allah. Uwa uba mahaifiyarta da ke kuka ka shirɓa. Kansa ya ɗauke ya dubi inda take ya ce, ke ce da kanki kika zaɓi aikin zamowa likita, har ma kika yi rantsuwar kare lafiya bayan kin gama karatu, ko kuwa tilasta ki aka yi yin karatun? Izran ta langabar da kanta ta ce, a'a, ni ce na zaɓa. Sultan ya ɗauke kansa daga kanta ya dubi inda Najiba take. Idanuwanta a limshe tamkar wacce take barci. A hankali ya ce, to amma me yasa kike tunanin cewa zaki ta saɓan Allah har haka ke kuma ki ga ƙarshe mai kyau? Kin san kuwa cewar kisa ne kike yi? Saboda na tabbata a cikin abin da kike salwantarwa akwai wanda aka busawa rai, ko kuma duk cikin taimako ne a tunaninki, shi yasa har kika taka ni Sultan Shahid. Tsigar jikin duk wani wanda yake wajen sai da ta tashi, saboda yana maganar ne a hankali tana hauhawa har ya zo ƙarshe. Cikin sauke maganar da zafin da ya sa duk suka sadda kai, sai Shamaki da ke furta, Allah ya wuce zuciyarka. Bai yi ƙasa da gwiwa ba ya ce, ni za ki raina? Ki shiga rigar likitancin da kika karanta, ki yi min ƙarya akan iyalina, sannan ki koma gefe kina kallo na bayan kin san kin zubar min da cikin matata. An faɗa miki kowane ɗan halak ake yi wa takakkiya ne? Na ma haƙuri suke ta bashi wanda bai yi wani tasiri ba. Yana dubanta da ƙyamar yanayinta ya ce, ki gaggawar tuba a wajen ubangijinki, sannan ki bi duk wanda kika san kin cuta, saboda Allah baya yafe laifin da ke tsakanin bawa da bawansa. Idan kika yi haka wataƙil ki samu salama da matse rayukan da kika yi. Idan kin je wajen da baki da wata hanyar guduwa ko tsira, sai kin amshi sakamakonki a hannayenki. Mahaifiyar ta fashe da kuka tana girgiza kai a raunane ta ce, Allah huci zuciyarka. Ki mana shiru, ki bari ya gama magana Sarkin Bulala ya faɗa. Da sauri Ammi ta dube sa da duba kausasan da ya sa ya sadda kansa ƙasa. Sannan ya dubi mahaifiyar Izran, tausayin matar na kama mata zuciya. Ƙwarai cikin haihuwa babu kalar wanda baya fitarwa. Sai fatan Allah ya shirye mu ya kuma shiryar mana da zuri'an mu baki ɗaya. A hankali Ammi ta furta, "Ki daina kuka, ki daina kuka, kin ji?" Sultan da idanuwansa ke lumshe, shi da kansa kukan mahaifiyar Izran ya taɓa masa zuciya. Shine dalilin da yasa ya kasa ci gaba da magana ma. Abi ya sake duban su a tausashe ya ce, "A yi haƙuri, Allah ya sanyaya, ya ƙara ba da haƙuri. Izran, ki nemi afuwa a wajen Gimbiya, sannan ki nemi duk wanda kika cutar da saninki, ki nemi afuwarsa. Mutuwa fa gaskiya ce, kwanciyar kabari gaskiya ne, tsayuwa gaban Allah ma gaskiya ne, kuma wuta da aljanna gaskiya ne. Shin me yasa muke dagewa sai mun kai kanmu ga halaka a 'yar rayuwar nan ƙayyadaddiya? Haba dan Allah, menene ribar da za mu samu wacce tafi wacce take jiran mu? Wallahi bawa ba zai raina kansa ba sai cuta ta same sa ko kuma tsufa ya sallamo masa. A irin lokacin nan da aka so ku mori lokacin ku ta hanyar da tafi dacewa, a'a, kun fi gane yin wasa da damar ku. Ki dubi iyayenki, ki dubi yanayin da kike ciki, kin wulaƙanta su, kin wulaƙanta kanki. Anya a haka za a samu yadda ake so kuwa? Duk da wani daɗi da kake ganin ka samu ta hanyar kaucewa hanya, wallahi ɗaci ne ko a ɗanɗanon bakinka balle a zuciyarka kuwa. Da a ce ke ɗin matarsa ce, ai na sani kin da sai kin bi ta hanyar nan zaki zama matar tasa ba. Shin sake da addu'a ne, buri ne ya yawa, ko kuma tafiya da mashawartan da ba su da tsoron Allah ne? Mu kula fa, ai da muka zo a haka za mu koma, babu wata dukiyar da ta wahalar da mu wajen nema da za mu tafi da ita don ta zame mana guzurin siyan fiya wuta a doguwar tafiyar da ba mu san farkonta ba balle ta. Babu wani ɗan adam ɗin da zafin sansa ya sa muka aikata mugayen abubuwan da zai mana rakiya a raminmu ko na sakan ɗaya ne ba. Arziki, mulki, ‘ya'ya, mata, iyaye, za mu bar komai a inda muka tarar mu shige kabarinmu mu kaɗai fa. Shin a irin rigimar nan da ba mu san kalarta ba, ba za mu rinƙa yi wa kanmu hisabi muna nema wa kanmu sauƙi ta hanyar kula da kiyaye dokokin Allah ba? Ya ajiye maganarsa a hankali yana duban sa baki ɗaya a tausashe ya ce, komai mai ƙarewa ne, daɗi ko akasinsa. Don haka mu rinƙa yi wa kanmu adalci. Wallahi akwai tafiyar da babu abin da zai cece ka sai ayyukan alkhairi. Kiyaye dokokin Allah, riƙe carbi. Kai gabaki ɗaya idan ba a yi da gaske aka kawar da kai daga dattin duniyar ba, za a iya shiga uku. Da haka maza ki nemi afuwarsu baki ɗayansu kafin a yanke miki hukuncin da ya dace a cikin duba da yanayin da sassauci, ko don zuciyar iyayenki ba don ke ba. Sultan ya duba Abi. Duba ɗaya Abi ɗin so yake yi a kashe maganar nan iya nan gurin bayan shi an cuce shi. Ta yaya ake so a kashe maganar a nan bayan yarinyar nan shi ta yi wasa da hankali, ta haɗa masa husuma da matarsa har da sun yaji? Da a ce yarinyar nan ba su zo da iyayenta ba, da har yanzu yana nan yana tafi fuska cike shi an zubar masa da ciki da gangan. Yaya Abi yake sanyo iyayenta a cikin maganar bayan ya ji da kunnayensa cewa yarinyar nan ciki take zubarwa na mutane, ba akan Biba kaɗai ba ta fara ba? To wai wani irin haƙuri ake so ta bashi ne? Taɓɗijan. Idanuwansa ya kai kan Ammi wacce ta aiko masa da duban kar ma ya fara, saboda sarai ta ga yanayinsa, kuma a yadda ake cikin nan ai ba ta da buƙatar wani izgilin. Izran murya na rawa ta ce, Dan Allah na, dan Allah Gimbiya ki yafe min, na tuba ba zan kuma ba. Najiba ta murmushi tana kallon yadda Nadiya ke girgije-girgije. Ta dube ta da sauri tana mata alamun ba za ta yafe ba. A tausashe ta ce, ai baki min komai ba. Da ba a yarda da ke ba ma, ai da ba za a yarda cewar ni zan aikata haka. Bayan wannan ai ni zan iya cewa alhamdulillah tunda cikin bai bare ba yana nan. A zaburai Izran ta dube ta, haka ma Nadiya. Nadiya ta ce, kai kenan cikin naki ne bai zube ba? Ni ai na zata wani ne. Sai kuma ta yi tsit tana bin mutanen da suka dawo da duban su kanta da kallo. Ita ma har da tunanin kallon fa. Za a wani dube ta kamar ita ce tafi kowa zunubi a ɗakin nan. A'a to, ƙawata Nadiya, faɗa musu dai. Sultan ya kafe fuskar Najiba da kallo a lokacin da ta sakar wa Nadiya murmushi tana girgiza kanta. A tausace sosai ya ce ba yarda da ita ya sanya aka gasgata maganar ta ba Biba. Alfarmar rigarta ta shiga ya sa aka yarda. Likita ce fa.
Biba. Da sauri Shamaki ya sadda kansa, malami ma ya sake sadda kansa a tausashe ya ce, Allah ya huci zuciyar giwar ubangidana. Allah ya huci zuciyar maman ubangidana. Allah ya ƙara miki lafiya da sauƙi a zuciyarki. Allah ya sa a sassauta mana laifinmu. Shamaki ya murmushi shi ma a sanye ya ce, lokuta da dama ana shiga rigar daraja a kawo cece kuce a cikin fili. Wannan ne ya same mu ba da son ranmu ba. Allah ya huci zuciyar uwar gida mai babban ɗaki a fadar Damagaram. Abi ya zuba ido kamar zai kama sunan Najiba ya auna mata a shari'a. Sai dai abin haushin yana yi Ami za ta fara tarewa kafin shi wanda aka tarewa faɗan ya bashi kunya. Shi yanzu ai ido zai saka ya ga ikon Allah. Ami ta saki murmushin da ta kasa riƙewa, ta ɗauke kanta cike da isa irin ta jinin sarauta. Sultan kuwa idanuwansa a kanta suke, so yake ta ƙara yin magana, amma cikin ikon Allah ta gimtse bakinta, ta ɗauke dubanta akan kowa. Ƙarshe ma sai ya rinƙa yin irin na Nadiya, wato ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya ga har ta mamanta ba za ta saka baki ba kenan. Kai jama'a, wai me yasa za a ɗauki lamarinsa da zafi haka? Shirin da wajen ya ɗauka ya jima kafin ya sauke ajiyar zuciya, ya maida dubansa kan Shamaki ya furta, a yi hukunci bisa sassauci, idan suna da ja su ɗaukaka ƙara. Najiba ƙasa-ƙasa ta dubi Ammi ta ce, Ammi, fitsari nake ji. Ammi ta dube ta ita ma ƙasa-ƙasan nan ta ce, tashi ki je ɓangaren muke, kuma ai fita za ku yi ko? Najiba ta gyaɗa kai. Ammi ta ce, to shikenan, Balaraba fa yau za ta sauka, kuma kin san zuwan naki ne, don haka ki kula kar ki gaji da yawa, don na san idan ta zo a yau za ta fara yi maki gyara, ba za ta ƙyale ki ki huta ba. Najiba ta sake gyaɗa kanta sannan ta miƙe a natse, ta saki alkyabbarta da kyau kafin ta juya a hankali ta furta, na bar ku lafiya. Sannan ta wuce ta nufi hanyar fita kai tsaye, wanda hakan ya sa ya bi ta da kallo da tunanin wai ta hanyar nan ta shigo dama ba ta kwardo ba. Ami ko murmushi ta saki ta fuskance su har sai da ya maido dubansa yana lumshe idanuwansa. Ya afka tunanin yanzu me zai yi mata don ta sako, dan yanzu ba ma ta shari'ar yake ba shi sam. A tausashe Shamaki ya ce, laifukan da muke da tabbacin su mu su ne na yunƙurin zubar da cikin Gimbiya wacce ta sanar a gaban kowa cewa ta yafe maki, sai kuma na wa'inda aka ce su ne suka baki kuɗin su da kansu don ki zubar, wanda wannan ɗin shi ma ba mu san adadi ba, kuma ba mu san ko a ciki an samu kisan mai ɗauke da juna biyun ba ko babu. Ya juya takardar da ya rubuce-rubuce ya ci gaba da faɗin, bisa adalci da sassauci da muke iya yi maki, za mu tura takardar bayananki a yau yau babban birnin Nijar wato Niyami zuwa ministry na lafiya, ɗauke da dukkan bayanan abubuwan da muka ɗauka da buƙatar mu ta a soke takardar karatun da kika yi, wato ba za ta kuma amfanar ki a nan duniya ba. Da ƙwaƙƙwaran kashedin ko da wasa aka tsinci kin yi aiki da sanin da kuka taɓa samu na aikin likita, sai an yi shari'a da ke an rufe ki. Haka kuma baki da damar sake yin karatun da ya shafi fannin lafiya ko da na Hausa ne balle na Turanci. Daga wannan kuma sai hukuncin fitar da miji a kwana kusa dan a aurar da ke, ki je ki yi biyayya aure. Idan baki fitar ba, za mu fitar maki ne da kanmu, domin a Damagaram ba ma buƙatar tsagera irin ki. Ya ɗago a kausashe ya ce, idan hukuncin mu bai yi wa wani a cikin ku ba, daga ke har iyayenki sai ku ɗaukaka ƙara. Muna jiran sammaci a karo na biyu a kuma kowane lokaci. Mai garin Magarya ne ya gaggawa furta, hukunci ya yi mana 100%. Allah ya saka da alkhairi ya rufe asiri. Mahaifinta ma da ya mamakin cewar ba su tura ta kotu ba bayan duk irin abin da aka faɗa ya ce, hukunci ya yi, an yi shi bisa adalci, insha Allah za mu yi yadda aka ce. Allah ya ƙara maka lafiya ya huci zuciyarka.
Ami ta sauke ajiyar zuciya jin hukuncin ɗan ba za ta so a ce an tsaurara abin fiye da haka ba. Hajiya Turai ɗin nan ce dai sun ƙi su faɗi nata hukuncin. Ba za ta so ita ma a tsaurara ba domin ta kula irin su Hajiya Turai duniya ce ke horar da su. Miƙewa Ami ce ganin an samar da hukuncin kuma sun karɓa, ta masa sallama ta nufi ɓangarenta ta kwarido don ta huta. Sai da ta tafi sannan Shamaki ya dubi sarkin bulala ƙasa-ƙasa ya ce, ga Hajiya, a kai ta inda za a saka mata a ƙwaƙwalwarta cewa idan ta koma shiga hurumin giwar mai Damagaram babu abin da zai hana karnukan gari shiga huruminta ba ta kowace siga. A ganar da ita da yaren da ba zai taɓa ranta ba, Amma zai zame mata rubutu a saman dutse cewar Allah ke yin daraja ga wanda ya so, kuma shi ya umarci a girmama magabata, a kuma ganar da ita cewar babu ita babu ahalinsu, kuma ko babu ahalinsu kurma, kuma ko a mafarki idan hakan ya tabbata za su sake zama nata ita ɗaya. Bismillah, a je da ita.